تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور مهدثاتها وكل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Ikiwani fillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ce gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta 8 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1434. Lissafin Nasara yau 17 ga watan 7 shekara ta 2013. Idan ba ku manta ba, muna cikin Suratun Namli. Sai Allah maɗaukin sarki ya ce mai alarama.
ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce walaƙad haƙiƙa ataina Dawuda, mun ba Annabi Dawud wa Sulaiman da Annabi Sulaiman. Mai muka ba su? Mun ba su ilma, mun ba su ilimi, in ji Allah maɗaukin sarki. Wa ƙala alhamdulillah, sai su biyu suka ce dukan godiya ta tabbata ga Allah allazi faddalana ala kathirin min ibadihi almu'minin, wanda ya fifita mu akan da yawa daga cikin bayinsa muminai. Malamai suka ce wannan aya tana nuna daraja ta ilimi, domin Annabi Dawud da Annabi Suleiman ba ilimi kaɗai Allah ya ba su ba. Allah ya ba su ilimi, ya ba su dukiya, ya ba su mulki. Amma da ya tashi ambaton babban ni'ima da ya musu, sai ya ambaci ni'ima ta ilimi. Ya ce walaƙad ataina Dawuda wa Sulaimana ilma.
Sannan da Allah ya ba su ilimi, suka yi wa Allah godiya bisa wannan ni'ima da ya ba su ta me? Ta ilimi. Da wannan ne malamai suka ce babbar daraja da ɗan adam yake samu a duniya ita ce daraja ta me? Ta ilimi. Duk yadda mutane suke son kuɗi, kuɗi ba su kai ilimi daraja da ƙima ba. Malamai suka ce ilimi yana gaba da kuɗi. Abin da ya sa ilimi yake gaba da kuɗi, saboda Allah maɗaukin sarki ya siffanta kansa da mai ilimi a Ƙur'ani mai girma, amma bai siffanta kansa da mai kuɗi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da annabawan Allah, Allah ya siffanta su da ilimi, bai siffanta su da dukiya ba, ko da suna da dukiyar. Mala'iku na Allah, Allah ya siffanta su da ilimi, bai siffanta su da dukiya ba. Wannan alama ce da take nuna ƙima ta ilimi a saman ƙima ta dukiya. Sannan abu na biyu, maluma suka ce kuɗi in kana da su kai za ka tsare su, in baka tsare su ba a samu matsala. Amma shi ilimi in kana da shi, shi ne wanda zai tsare ka, baka da buƙatan tsare shi, shi ilimin ne zai tsare ka. Shi yasa in malami ya kasassaɓa ko ya ɓamɓarma, sai ka ji an ce, sai ka ce ba malami ba, saboda ana ganin malantar ya kamata ta tsare shi, ta ba shi kariya kar ya faɗa halin da ya samu kansa a ciki. Sannan abu na uku, malamai suka ce kuɗi ana sata su, amma ilimi ba a me? Ba a sata shi. Na san da dama daga cikinku sun taɓa jin labari an yi satar kuɗi, amma ba wanda ya taɓa jin labarin an yi satar ilimi. Yanzu da Allah zai kai mu ranar Juma'a, a ce limamin masallacin Juma'a na wannan masallaci na Demsawo ya miƙe a masallaci ya kuɗuba, ya ce ya kamata a ɗauki mataki, ɓarayi sun yawa a garin nan, don mun samu labarin ɓarayi sun shiga Government House, sun fasa safe, sun kwashi kuɗi, sun yi gaba. Ba za a yi saurin ƙaryata liman ba sai an bincika. Don me? Abu ne da yana iya faruwa, ko ba zai iya faruwa ba ɓarayi su shiga Government House?
Yana yiwa.
It is possible, hatsaro da ake da shi a Government House. Amma da liman zai hau kan mimbari ya ce jama'a, lallai gwamnati ɗauki mataki, ɓarayi sun yawa a garin nan. Kun ga bakon alaramman nan, Alaramma Usman Birnin Kebbi, da ya zo yana jan baki ana wa'azi. Jiya da daddare ɓarayi sun tsallaka masaukinsa. Tilawarsa izo 60, maganar da ake ciki yanzu sun sace izo 30. Yanzu izo 30 ne ya saura. Yanzu haka alarama har ya sa a samo masa sabon allo domin ya ga ya za a yi da wannan izo 30 da aka sace. Sai kuma abin da ya fi ɓata wa mutane rai ma, izo 30 ɗin na sama aka kwashe. Yanzu su Bakara da Ali Imrana da su Tauba da Suratun Nisa'i sai an san yadda za a dawo da su. Da Allah me za a ce? Automatically za a ce liman ƙarya yake ko? Wani ya ce kai liman, magana ka nan ba gaskiya ba ce. Sai ladan ya miƙe ya ce jama'a, kuna da garaje, ba a saurin ƙarya mutum ba a bincika ba. Wannan labari na liman, kamin ku ƙaryata shi a tsaya a bincika tukuna a tabbatar. Shi ma ladan ya za a ɗauke shi? Sai a ce kaga ladan nan da mun ɗauke shi yana da hankali, ashe shi ma. Wato su kuɗi ana iya sata su, amma ilimi automatically an ittifaki ba iya me? Ba a iya sata wato ta ilimi. Malamai suka ce wannan shi zai nuna maka daraja da ilimi yake da ita. Sannan malamai suka ce kuɗi idan kana raba su sai su ƙare, amma ilimi idan kana raba shi sai ya ƙaru. Kuɗi ya ƙare, ilimi fa sai ya ƙaru. Shi yasa duk mai ilimin da yake raba iliminsa, to zaka ga iliminsa ya fi kyau, ya fi ƙarfi. Shi yasa ga malaman bid'a ba su da basira, saboda ba sa wa'azi, ba sa karantarwa. Ina fata an fahimci wannan. Da ka ce su yi magana kan addini, sai su kama kame kame. Amma maluman sunna da yake koyaushe suna cikin da'awa, suna karantarwa, suna yada ilimin, suna raba shi, zaka ga kullum ilimin su tsaftatacce ne, garari ya garau, kuma yana ƙara ƙwari. Saboda shi ilimi abin da ke tsare shi shine raba shi. Kuɗi kuma abin da ke tsare su shine ɓoye su ya zama ba a raba ba. To wannan shi zai nuna maka fifiko da ilimi yake da shi akan me? Akan wato ainihin kuɗi. Allah ta'ala ya sa mu dace. To shi yasa Allah ya ce ya ba Annabi Dawud da Annabi Suleiman, ya ba su me? Ya ba su ilimi. Sai suka yi wa Allah godiya, suka ce godiya ta tabbata ga wato Ubangiji wanda ya fifita mu akan da yawa wato daga cikin bayinsa masu imani. Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya ce mai a gaba, alarama?
وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين.
To a kwana a tashi rayuwa babu wanda yake da tabbas. Kowa ka gani akwai ran da zai bar duniya. Ana nan ana nan, ran nan kuma Annabi Dawud sai Allah ya karɓi rayuwarsa. Annabi Dawud in zai fita ya bar gida, gidan ko ina kukullewa ake yi. Annabi Dawud alaihi salam. Sannan Annabi Dawud alaihi salam, tun lokacin da aka halicci Annabi Adam aka fidda zuri'arsa, da ya ga Annabi Dawud fuskarsa tana kyalli, sai da ya tambaya wannan waye ne? Allah ya ce ɗaya daga cikin 'ya'yanka ne da za ka haifa, sunansa Annabi Dawud. To Annabi Dawud ran nan gida irin na mulki an kukulle ƙofofin gidan gaba ɗaya, ba ta inda wani zai iya shigowa, ga jami'an tsaro, ga security. Kawai ba a san yadda aka yi ba, tsumbul sai aka ga wani mutum a tsaye a tsakiyar gidan. Da aka ga wannan mutumin a tsaye a tsakiyar gida, ana so a je a masa magana, kuma kowa yana tsoro saboda kwarjini da mutumin yake da shi. Ƙarshe aka gagare yi masa magana har Annabi Dawud ya dawo. Bayan ya dawo sai aka ce masa, ranka ya daɗe, an samu matsala, wani mutum ya shiga cikin gidanka. Annabi Dawud ya ce gidana wani ya shiga? Aka ce eh. Ya ce babu shakka wannan magana babba ce. Sai ya wuce cikin gida, sai ya ga wannan mutumin a tsaye a tsakiyar gida. Ya matsa kusa da shi ya ce kai kuma kai ne wa da za ka shigo cikin gidana? Mutumin ya daga kai ya kalle shi ya ce masa ni ne wanda bana tsoron sarakuna, sannan tsaro baya hana in shiga inda nake so. Yana faɗin wannan magana Annabi Dawud ya girgiza kai ya ce to babu shakka na gane ka ko kai waye. Ya ce ni waye ne? Ya ce anta malakul maut. Ya ce kai mala'ikan mutuwa ne. Mala'ikan mutuwa ya ce babu shakka ka gane ni. Annabi Dawud ya ce to me ke tafe da kai? Ka zo ne ka kawo min ziyara ko ka zo karɓar rayuwata? Mala'ikan mutuwa ya ce na zo na karɓi rayuwarka ne, amma da amincewarka in ka amince. Saboda su annabawa ba a karɓar ransu sai an ba su zaɓi, ka mutu yanzu ko a ƙara ma lokaci. In annabi ya ce ya amince ya mutu yanzu tukuna a karɓi rayuwar shi, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A wurin Allah maɗaukin sarki, mala'ikan mutuwa da amincewar Ubangiji ya karɓi rayuwar Annabi Dawud. Malamai suka ce tsuntsaye sun haɗa fika-fikansu sun yi wa gawar inuwa tun daga mutuwarsa har yi wa gawar wanka, har sa masa likafani, har yi masa sallah, har zuwa kai shi makabarta, duka tsuntsaye da su aka yi rakiya saboda mulki da Allah maɗaukin sarki ya bashi. To yanzu sai Annabi Suleiman ya zama shi ya gaji wato Annabi Dawud, amma ba ya gaji kuɗi da Annabi Dawud ya mutu ya bari ba. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu taron annabawa ba a gadon mu, duk abin da muka mutu muka bari sadaka ne. Kenan Annabi Suleiman ba kuɗin Annabi Dawud ya gada ba. Me ya gada? Ya gaji annabci da ilimi da mulki da Allah ya ba Annabi Dawud alaihi salam. To shi Annabi Suleiman sai Allah ya ƙara faɗaɗa masa, ya zama mulkinsa ya shafi tsuntsaye, ya shafi dabbobi, ya shafi aljanu. Wannan ne dalilin da ya sa Annabi Suleiman ya tara al'ummarsa yana musu jawabi cike da yi wa Allah maɗaukin sarki godiya. Wa ƙala ya ayyuhan nas, sai ya ce ya ku mutane, ullimna mantiqa tayr, an sanar da mu furucin tsuntsu. Tsuntsu idan ya kuka mun san me yake faɗa. Shi Annabi Dawud alaihi salam, Annabi Suleiman alaihi salam yana jin kukan tsuntsaye. Idan tsuntsu da tsuntsu suka yi rigima za su zo gabansa su faɗi bayani, Annabi Suleiman ya hukunci a tsakaninsu. Shine ya ce ya ayyuhan nasu ullimna mantiqa tayr, ya ce wa utina min kulli shay, ya ce duk abin da muke buƙata dan mulkin mu yayi ƙarfi babu wanda Allah bai ba mu ba. Ka ji mai mulkin da mulki ya gama cika, ba wani mai mulki yanzu a duniya da ya isa ya faɗi wannan kalma ta Annabi Suleiman, ya ce wa utina min kulli shay, duk abin da muke so an ba mu, babu shi. Ko shugaban ƙasa Amerika bai isa ya faɗa ba, don ƙasar Amerika ma yanzu talauci da bashi take fama da shi. Haka ne ko ba haka ba ne? Yanzu talauci ya shiga ƙasar, talauci ya je tun da daɗewa. Ya ce assalamu alaikum, suka ƙi cewa wa alaikum assalam, ya shiga da tsiya-tsiya. A wace ƙasa? A ƙasar Amerika. Duk lokaci kaɗan sai ka ji wanda ya kashe kansa saboda matsala ta rayuwar duniya, ko kuma ka ji wanda ya je Ƙodarsa guda biyu, ya cire guda ɗaya saida don ya samu abin da zai yi cefane. Saboda haka duk duniya babu wani shugaba a yanzu da ya isa ya ce duk abin da yake so wanda mulkinsa zai yi ƙarfi ya zama ya tsaya da ƙafafunsa an bashi. Sai wa? Sai Annabi Suleiman alaihi salam. Sai Annabi Suleiman ya ce inna haza, lalle wato wannan ni'ima da Allah maɗaukin sarki ya mana, lahuwa al-fadlul mubin, ita ce falala wacce take bayyananniya. Malamai suka ce wannan yana karantar da masu mulki, idan an baka mulki to ka koma kai wa godiya, kai wa Allah maɗaukin sarki godiya. Ku ga irin mulki da Allah ya ba Annabi Suleiman, amma wannan bai sa ya yi girman kai ba, sai ya ce inna haza lahuwa al-fadlul mubin. To ya aka yi a wannan lokaci, ala rama?
وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون.
Wato kullum ana son shugaba kada ya je ya zauna a cikin ofis, baya fita yana rangadi yana sanin halin da al'umma suke ciki. A ba haka ake buƙata ba. Ana buƙata shugaba ya zama zai fita ya zagaye ƙasa ya saurari damuwa da koke-koke na al'umma. Ba inda aka ce idan kana gwamna ka tare a gidan gwamnati a kulle gate a sa jami'an tsaro, babu ran da za ka fito cikin talakawa ka ga wani hali talakawa suke ciki. Idan kai sarki ne Allah ya baka sarauta, ba a yadda ka shige cikin gidan sarauta ka kulle ƙofa, dogarawa su sa tsaro, babu yadda za a isa inda kake, kai kuma ba yadda za a yi ka fito ka ga me jama'a suke ciki. Idan ka zama haka, ɓanna za ta yi ta faruwa cikin al'umma baka da labari. Ana so idan Allah ya baka mulki ka samu lokacin da za ka rinka shirya towa, ka fita ka zagaye ƙasa, ka shiga cikin al'umma, ka rinka sanin wani hali ainihin wato al'umma take ciki. To wannan yasa Annabi Suleiman yanzu ya yi fita, fita ta rangadi. Wasu malamai suka ce fita ce ta jihadi, wasu malamai suka ce a fita ce ta rangadi domin ya zagaye ƙasa ya ji menene koke-koken talakawa, wani hali talakawa suke ciki. Wannan fita tashi wato fita ce aka yi gagaruma. Idan Annabi Suleiman zai yi fita irin wato fita, wato akwai fitar da yake yi ta musamman. Za a samu babbar darduma sai a shimfiɗa, da shi da kabinet ɗinsa gaba ɗaya su hau kan dardumar, sai ya ba iska umarni, iska sai ta ɗauki dardumar, su kuma suna me? Suna zaune akan dardumar, sai a yi sararin samaniya da su, wato kamar suna cikin 747. Idan suka shiga aka yi sama da su, tsuntsaye sai su yi musu wato inuwa a can sararin samaniya, sai a ci gaba da tafiya tare da su. Tafiya wacce za a yi wato ta wata ɗaya, to da safe in ya tashi kamin ƙarfe 12 na rana, iska har ta riga ta kai su wannan wurin. Idan da rana ya tashi kamar ƙarfe 12 rana, kamin rana ta faɗi, tafiyar da ta kai ta wata ɗaya iska za ta ɗauke shi ta kai shi. Akwai kuma tafiya wacce za a ɗebi rundunoni, wato da mutane da ainihin aljanu da tsuntsaye, wato ana tafiya domin a zagaye ƙasa, wato kamar duniya za ta tashi. To yanzu irin wannan fitar ita ce fitar da ya yi, shine wa hushira li Sulaimana junuduhu, sai aka tara wa Annabi Suleiman rundunoninsa minal jinni wal insi. Akwai rundunoni na mutane, akwai rundunoni na aljanu. Wato wani mulkin sai wanda ya isa. Yanzu aljani guda ɗaya yana iya wargaza convoy, ko ba haka ba? To amma yanzu gashi aljanun karan kansu wato runduna guda suke da shi, kamar yadda mutane suke da runduna. Wa tsair, haka nan tsuntsaye su ma ga runduna ta tsuntsaye. Fahum yuza'un, wato kowace runduna akwai waɗanda aka aje kamar su ne shugabannin rundunar masu tattare su, a tare na gaba a hana su sauri saboda na baya su samu damar me, su samu damar riskar su, domin tafiyar ta zama wato well organized, ana ainihin wato tafiya cikin tsari, kuma ba tare da mutane sun cakudu da aljanu ba, ko aljanu su cakudu da mutane, ko su cakudu da tsuntsaye. Wato kowace runduna akwai masu tsatsarewa suna tattarewa, wato yadda tafiyar za ta tafi cikin tsari. Yanzu Annabi Suleiman ne wato ya ɗebo tawagarsa, wato yana tafiya. To bari mu ji wani abin ban sha'awa wanda ya faru. Me Allah madaukin sarki ya ce a gaba?
حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون.
To yanzu ga Annabi Suleiman nan yana tafiya da irin wannan runduna, sai Allah ya ce hatta atau ala wadin namli. Na'am?
حتى إذا أتوا.
Hatta iza atau ala wadin namli, har zuwa lokacin da Annabi Suleiman wato ya zo wani wadi, wani rafi wanda akwai tururuwa a cikin wannan rafi. Wato bai ƙarasa kawo, wato ya shigo cikin rafin ba, amma ita wannan tururuwa ta hangi Annabi Suleiman da wayannan rundunoni nasa ya kamo hanya yana tahowa. To ashe su wayannan tururuwa su ma ba haka suke kara zube ba, suna da shugabanci. Wato tururuwa ma tana da shugaba, wato sarauniyar tururuwa kenan. Sai Allah ya ce qalat namlatun, nan take sai wata tururuwa, malamai suka ce ita ce shugabar wato dukkan tururuwa da ke cikin wannan wadi. Sai ta ce ya ayyuhan naml, ya ku taron tururuwa, udkhulu masakinakum, maza wal fauru da gaggautawa, kowace ta yi gudu ta shige cikin gidanta, saboda mai la ya haɗe mannakum Sulaimanu wa junuduhu, saboda ga Annabi Suleiman nan tare da rundunarsa suna zuwa, kar su zo su tattaka ku su kakkarya ku, shi da rundunarsa. Ku ƙananan halitta ne, in suka zo za su bi ta kanku su tattaka su cutar da ku. Wahum la yash'urun, alhali ba su sani ba, da sun sani ba za su bari a cutar da ku ba, don tawaga ce ta annabin Allah. To amma kasancewar ku halitta ne ƙanana, to wannan wato akwai buƙatan ku ɗauki matakin kare kanku. Wannan shine kira wanda ita tururuwa ta yi wa sauran tururuwa, wato waɗanda suke cikin wannan rafi. Nan take kowace tururuwa ta ji wannan kira na shugabanta, wato sai suka rinka yin hanzari, suka rinka yin gaggawa, wato suna shigewa cikin ramukansu, yadda kamin Annabi Suleiman da rundunarsu su iso ba za a same su ba a wurin, balantana a cutar da su. Da wannan ne malamai suka ce babu al'ummar da za ta ci nasara sai idan al'ummar tana da shugaba, kuma shugaban ana yi masa biyayya. Idan babu shugaba cikin al'umma, ko akwai shugaban amma shugaban bai da kima ga al'umma, bai da daraja, ba a yi masa biyayya, to wannan al'umma babu yadda za a yi ta ci nasara. Kun ga a nan gurin tururuwa ce tana da shugaba, kuma shugaban ya yi magana, kuma kowa ya saurara bi umarnin shugaban. Saboda haka kowa ya tsira ba tare da an samu wani ya cutu ba. Al'umma dole ya zama tana da jagoranci, kuma jagorancin ya zama ana saurarensa, ana kimanta shi, to a lokacin ne al'umma take yin daraja. Sannan abu na biyu, malamai suka ce abinda wannan aya ke karantarwa, duk shugaba bai zama shugaba sai in ya damu da maslahar al'ummarsa, zai jawo abin da zai amfani al'ummar, zai kare al'ummar abin da zai cutar da ita. Duk shugaban da ya zama ba zai iya jawo al'ummarsa alheri ba, ba zai iya kare sharri kada ya fada cikin al'ummarsa ba, to wannan shugaba duk yadda ya ga shugabancin sana da fawa, duk yadda ya ga shugabancin sana da ƙarfi, shugabancin sai ya zama shugabancin je kana yi ka. Wanda wannan shine babban matsalar da shugabanci ya samu a Najeriya. Ya zama na shugaba bai damu da ya zai kawo jama'a sa alheri ba, shugaba bai damu da ya zai tare wa jama'a sharri ba. Wani lokaci ma ka samu shugaban da kansa, saboda kawai dalilansa na siyasa, saboda wata buƙatarsa tashi ta ƙashin kansa, zai iya shiryo sharri da bala'i ya tunkuɗo cikin al'umma, al'umma ta dagule, ta rikice, ta gaza zaune tsaye, ai ta zubar da jinin bayin Allah ba ji ba gani, ba don komai ba sai saboda wata buƙatarsa ta siyasa ko wani burinsa na siyasa. In dai buƙatarsa ta siyasa ko burinsa na siyasa zai cika, to duk bala'in da zai hau kan al'umma shi ba damuwarsa ba ne. Wa zai mutu, wa zai rayu ba damuwarsa ba ne. To duk sanda aka samu shugaba irin wannan, to ko ya ƙi ko ya so sai ya zama shugaban je kana yi ka. Kuma duk inda al'umma take ya zama wajibi ta ba da gudunmuwar da za ta bayar, ta ga irin wannan shugabancin an canja shi, an samu shugabancin da zai damu wato da ainihin wato ɗawainiyar al'umma. Wannan ne dalilin da ya sa mun yi baƙin ciki ƙwarai da gaske da aka samu maluma da sunan maluma na addini, maluma wai ciki hadda waɗanda ke kiran kansu maluman sunna. Ku karanta jaridar Vanguard ta shekaran jiya ko shekaran jiya waccan, ta buga labarin wai maluma da sunan maluma daga nan arewa, wasu ma suna da awar wai su maluma ne na sunna, ba kunya ba tsoron Allah, saboda neman duniya kowa ya kinkimo rawani sai ka ce waziri aku, wai sai ga su Abuja a gaban mai yan malfa.
Maluma daga nan maluma suna kiran kansu maluma na sunna. Wai an kama hanya an tafi, me aka je yi? Wai neman duniya, za su ba da gudunmuwa da duk taimakon da za su bayar, su dai a ci gaba da damawa tare da su. Shikenan aka ɗebo ƙunshi aka danka musu, kowa ya tura aljihu, aka ce ana roƙa musu kujerun Makka, aka ce to shikenan za a ba su. Maluma da sunan maluman addini, a halin da al'umma suke ciki a wannan ƙasa, da halin da musulunci da musulmai suke ciki a wannan ƙasa, amma wai saboda cin amana addini ku tashi ku ɗebi rauna, ku kama hanya, ku je a haɗa kai da ku, a ci amanar Allah, a ci amanar annabi, a ci amanar al'umma musulmai. Allah ya isa ba mu yafe muku ba duniyar lahira. Kuma irin wayannan maluma mun rinka haskawa kenan, muna bayyana wa jama'a sharrin su, domin wannan abun kunya ne. Ba kunya, ba tsoron Allah. Wai me kuke nema a duniya ne kan? Mafi yawa cikin ku gemun su ya riga yayi fari, tsufa ya kama ku, shekaru sun tafi, amma ku tsaya neman duniya, ku tsaya biye wa duniya. Saboda neman duniya da ku za a haɗa kai a ci amana wannan al'umma. Ga fili ga mai doki, matsiyata mun rinka alƙanuti akan ku har kiyama ta tsaya. Kuma magana da kuke cewa za a ci gaba da damawa da ku, ga fili ga mai doki, a dama da ku. Ba Abuja ba ce, ga ta nan, ba duniya ba ce, ga ta nan, bari a ci gaba da tafiya. Wallahi sai an kai matsayin da irin waɗannan miyagun malaman sun zama ba su iya tafiya tsakanin al'umma. Yanzu halin da muke ciki, akwai matsiyaci da sunan malanta da sunan addini. Kwanan nan fa aka samu waɗanda suka tsaya a cikin garin Gombe akan mimbari suna maganganu, wai an ɗabi kujerar umra guda 200, wai an bayar, wanda ba wane ne ya ɗauka ya bayar, an ci amanar waye waye, suka ɗebo sharrance sharrance da ƙarya. Wai bayan an gama, mai faɗin wannan magana kuma wai sai gashi ana nuna shi a network da rawani a kai shi, ba kunya ba tsoron Allah, ga farin rawani ga farin gemu, ya yi tsuru tsuru gaban mai yan malfa, wai yana jiran a miƙo masa ya sa cikin aljihu. Wani irin bala'i ne wannan a cikin al'umma? Idan 'yan siyasa sun yi irin wannan da sauƙi, amma a ce maluman addini su za su yi irin wannan cin amana, wannan abu ne da yake da ƙona zuciya, wannan abu ne da yake da ɓata rai, wannan abu ne da ya kai idanu su yi kuka su zubar da jini saboda irin wannan bala'in a cikin al'umma. To suwa suka saura su ceci al'umma? Idan malamai za su lalace saboda duniya, wa ya saura ya ceci al'umma? Wai duniya shekara nawa ake yi? Wai me ake tarawa a cikin wannan duniyar da za ku ci amanar al'umma, ku ci amanar addinin ku? Ba kunya ba tsoron Allah. Jinin yan uwanku yana malala a ƙasa, jinin yan uwanku yana zuba a ƙasa, an jefa muku bala'i, an tare hanyoyinku, an karya tattalin arzikinku, ana cutar da yayanku ba su da aikin yi. Wai kuma a wannan yanayin kun ɗebi rawuna, wai kun je ku mu baya da ku za a haɗa kai. To a haɗa kai, ga mu ga ku, ga fili ga mai doki, a ci gaba da tafiya mu gani. Ba ka zama shugaba, ba ka iya zama jagora, sai idan ya zama za ka iya jawo al'umma ka alkhairi, sai in ya zama za ka iya tunkuɗe wa al'umma ka sharri. Wannan ne dalilin da ya sa shugaba Abdullahi Bala Lau muke addu'a Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya rufa masa asiri duniya da lahira, Allah ya sa wa zuri'arsa albarka. Ana faɗin wannan magana ya ce wannan cin amana ba za a yi shi da mu ba. Ya ce ba da mu ba, a je a yi ba da mu ba, gada a makabarta. An yi da mu? Talauci zai kashe mu? Talauci zai kashe shi? Ku da kuka ci amana addini, abinda aka ba ku kuna ga zai sa ku arziki, zai rufa muku asiri duniya da lahira? Wallahi bala'i kada zai ƙara jefa ku a ciki. Kuma bayan an gama wannan cin amanar za ku sake dawowa kan mimbari ku yaudari talakawa, kuna cewa a zo a bi Allah, a zo a samu jagoranci na ƙwarai. To yanzu kuma mun kasa kunne mu ji wace yaudara za ku iya yi wa al'umma kan mimbari. Ku kalli mai alkyabban nan ba guga har kwaɗayinsa ya ce shi dai wallahi wannan kuɗin ba zai ci ba, guba ne, bai zuwa kuma bai je ba. Amma sai ga wani da sunan sunna da rawanin munafurci, sai ka ce wazira, da rawaninka da gulando ba sa da bambanci, da rawaninka da bandeji ba sa da bambanci, in dai rawanin da za a je a zubar da mutuncin al'umma musulmai na irin wayannan wurare. Allah ka gafarta mana. Wannan fara magana muka yi, ba mu shiru, ba wanda zai ci amana addini mu sa masa ido. Ba idan haka duniya kake so ka aje rigar malanta ka je ka harkar duniyar mana, amma yanzu ka tashi da wakilcin al'umma ka je ka ci amana al'umma. Dan me muna kallon wannan za mu yi shiru? Allah mun gode maka da ka tona musu asiri. Allah mun gode maka da ka fallasa su. Dr. Ahmad Sheikh Abubakar Mahmud Gumi muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Ya faɗi magana da duk mai hankali ya kamata ta shiga cikin kwakwalwarsa. Allah ka gafarta mana. Wannan ya nuna maluman Allah ba sa karewa har kiyama ta tsaya. Na Allah suna nan, sannan kuma 'yan cuwa-cuwa suna nan, amma bari a ci gaba da tafiya, Allah zai nuna su ke kan gaskiya. Ga tururuwa ta hango abin da zai cutar da al'ummata, amma ta ɗauki mataki, tana ya ku tururuwa Ku shiga cikin gidaddajin ku, kar a zo a tattake ku. Amma kai ga al'ummar ka ana tattakewa, amma fara tattakewa, ba ma wai jira ake nan gaba za a tattake ba, amma kuma ba ka iya cewa al'ummar ka ka sama musu mafita da matsira. Wai kai yanzu duniya ka kake so ka gyara, in dai duniya ka za ta yi kyau, duk bala'in da zai samu al'umma kai ba matsala ne a wajen ka ba. Qalam namlatun ya ayyuhan namlu dukhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Me Allah madaukin sarki ya ce a gaba larama?
فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين.
Na'am. Annabi Suleiman sai ya ji maganar wannan tururuwa. Maganar wannan tururuwa ta daɗaɗa wa Annabi Suleiman rai. Ya ji daɗi, ya yi farin ciki. Farin ciki guda biyu, ga tururuwa ta damu da maslahar al'ummarta. Wannan abin farin ciki ne ko ba abin farin ciki ba ne? Farin ciki na biyu, bai ma ƙara isowa wurin ba, tururuwa ta yi magana, Allah ya ɗauko magana tururuwar ya sa a cikin kunnensa. Yau gashi yana jin magana tururuwa, kuma ga tururuwar ta zama mai hankali, ta damu da mai, ta damu da maslahar al'ummarta. Wallahi akan maslahar al'ummar mu a shirye muke mu yi shahada kamar da Sheikh Ja'far Mahmud Adam Allah ya azurta shi da shahada. A shirye muke mu yi shahada kamar yadda Sheikh Abubakar Imam Ikara Allah ya azurta shi da shahada. A shirye muke Allah madaukin sarki ya azurta mu da shahada akan maslahar al'umma. Ba a cin amana addini tare da mu. Allah ka gafarta wa Sheikh Abubakar Imam Ikara. Allah ka gafarta wa Sheikh Abubakar Imam Ikara. Bayan yayi wa'azi kamin wancan zaɓe da aka yi, yayi wa'azi mai zafi mai zafi, ya ce ba mamaki rayuwarmu ba za ta kai ma lokacin da za a yi zaɓe ba. Ya ce idan shahada ta same ni a shirye nake da in ci amanan musulunci ƙara in mutu, ko na mutu kuma ku musulmai ku yi abin da Allah ya ɗora muku. Ya mutu bai ci amanan musulunci ba. Wayanda ba su ji shawarar mu ba, abin da aka faɗan ya faru ko bai faru ba? Bala'in an gan shi ko ba gan shi ba? Ai ku mutanen Adama ku ya kamata ku fara ba da labari da ku da makwabtanku. Ku san dalilin da yasa na faɗi wannan? Yo ai da dahuwa da suya duk labarin wuta suka ci. Gashi shi ya ganta tsirara. Ita dahuwa bata ga wutar ba, labari ta ji. Suya bata ga wutar ba, labari ta ji. Wa ya ga wutar kiri da muzu? Gashi shi ne wanda ya ganta kiri da muzu. Ku ya kamata ku ba da labari. Allah ka ƙara tsare jihohinmu. Allah ka ƙara kare jihohinmu. Ya Allah, duk mai nufin jihohinmu da sharri, Allah ka kame hannunsa kai maganin shi. Ya Allah, duk mai nufin al'ummarmu da sharri, Allah ka tsare al'ummarmu ka kare ta. Shi kuma bala'in da ya ɓantaro, Allah ka maida mashi da kayan shi. A wannan lokaci fatabassama zahikan, Annabi Suleiman sai ya murmushi, kai daga murmushi ma sai ga haƙoransa yana dariya ta farin ciki a wannan lokaci. Min ƙauliha, saboda maganar da ya ji daga wannan tururuwa. Ga tururuwa ta damu da maslahar al'ummarta. Bayan ta damu da maslahar al'ummarta, gashi Allah maɗaukin sarki ya ji yadda shi maganar wannan tururuwa. Fatabassama dhahikan min qawliha wa qala rabbi auzi'ni. Buɗe bakin sai ya ce, ya Allah, ka cusa mun an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, yadda zan gode wa wannan ni'ima taka wacce kai mun ya Allah. Auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya. Ya Allah, ka cusa mun yadda zan gode wa wannan ni'ima wacce kai wa iyayena, domin iyayena ma ka ba su daraja, babana ka yi shi annabin Allah, ka ba shi mulki, ka ba shi sana'o'i iri-iri da duniya take cin moriyarsu. Wa adakilni wa an a'mala salihan tardahu, sannan ya Allah ka bani dama da zan aikata aiki na ƙwarai wanda zaka yi da shi ya Allah. Wa adakilni bi rahmatika fi ibadika salihina, ya Allah ka shigar da ni da rahamarka cikin bayinka salihai. Kullum abin da annabin Allah ne amma yake roƙon Allah ya shigar da shi cikin wa? Cikin salihan bayi. Ashe mu muka fi kowa buƙatan mu yi addu'a Allah ya shigar da mu cikin salihan bayi. Me Allah madaukin sarki ya ce a gaba larama?
وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين.
Duk lokacin da aka ɗora maka responsibility, ana buƙata ka rinka ɗaukan mataki wajen ganin cewa abin da ya kamata a yi an yi. Idan an baka honorable commissioner, ba zuwa za ka yi kawai kai zana a office kana shan AC kana jujjuyawa kan katuwar kujera Ana honorable commissioner ba. A'a, rinka samun lokacin da honorable commissioner zaka fito ka kewaya ka ga ma'aikata da ke ƙarƙashinka sun tsara aiki, suna gudanar da yadda ya kamata ko bai kamata ba. Permanent sakatare, sakataren nan a leƙo su a gaya suke ciki. Daraktocin nan a leƙo a ga me suke yi. Deputy directors a leƙo a ga me suke yi. In a education kake aiki, har makarantu samu lokaci ka zagaya, ka bi makaranta makaranta, ka ga maluma suna yin abin da ya kamata su yi. Idan boarding ce, abinci da ake dafa wa ɗalibai wani hali yake ciki, ka je ka gani da idanunka. Kar kai ta ba da instruction na banza da wohi daga cikin office. Ana iya samun wasu matsiyata daga ƙasa. Kai da kyakkyawar manufa kana so abin da ya kamata a yi a yi, amma ƙarshe sai zama rijiya ta bayar guga ta hana. Wasu sun yi rubda ciki akan hanya, abin ya gagara isa wurin da ya kamata ya kai. Wannan ba shugabanci ba ne. Ana so shugaba ya rinka bi. Shi yasa sai na Umar radiyallahu anhu ya zama mai tsananin bincike akan ma'aikatansa. Daga sanda ya ɗora maka aiki, to kai kuma ka shiga uku. Kullum kunnensa yana kanka, idonsa yana kanka. Your Excellency, kwamishinoni da manyan ma'aikatu, a rinka samun lokacin da za a bincika a tabbatar wani hali suke ciki, abin da ya kamata su yi suna yi ko ba sa yi. Wanda abin da ya kamata yi yana yi, a ƙara girmama shi, a karrama shi, a yaba masa. Wanda aka ga ya shantake, a farfado da shi, a tado da shi, a tunatar da shi, a nuna masa abin da ya kamata yi. In an buga an buga ya gagara gyaruwa, ba kada a bata lokaci, a masa saitin hamma da gyaran kafireto. Wannan sai da shi al'umma za ta iya gyaruwa. Shi shugabanci ba a wasa da shi. Daga sanda aka baka shugaba, to tsaya ka sa ido duk wani wanda yake ƙarƙashinka, abin da ya kamata ya yi, ka tsaya ka bi sawu ka tabbatar an yi. To a wannan lokaci ne al'umma za ta ga tasirin shugabanci, za ta ji tasirin shugabanci a jikinta. To yanzu ga Annabi Suleiman yana bincike department department domin ya gano ma'aikata suna bakin aiki ko akwai wanda suka bar wurin aiki. Yanzu an zo ne ana bincike a sashen tsuntsaye, shine aka ce wata faƙada tsayir. Annabi Suleiman sai ya zo yana bincike a sashen tsuntsaye. Faƙala, sai ya ce, maliya la aral huda huda, me ya same ni ban ga alhuda huda ba? Alhuda huda injiniya ne, masanin harkar ruwa. Wato idan za a yi tafiya yana da assignment da duty akan al'umma. Idan za a yi tafiya, idan an zo ana buƙatar za a yi sallah, to shi dama water resources and environmental engineer ne. Shi ne zai je ya yi survey ya gano wannan na'urori da ake a'aunawa a gano akwai ruwa a ƙasa ko ba ruwa a ƙasa. Shi alhuda huda duka Allah ya tara masa shi a kwakwalwarsa, bai da buƙata. Da ya tsatsallaka ya tsatsallaka, ya sa bakinsa ya tona ya saurara, zai iya ganowa akwai ruwa nan in an tona ko babu ruwa. Idan akwai ruwa sai ya ishara, nan take sai a sa aljanu su tona rijiyoyi, sai a samu ruwan da za a sha, a yi alwala, a yi sallah, duk buƙatar da ake so sai a biya a wannan lokaci. To yanzu ga ya an zo ana bincikan Musa injiniya alhuda huda, amma ba a ga alhuda huda ba. Ya ce, maliya la'ar alhuda huda, me ke gare ni ban ga alhuda huda ba? Am kana min alga'ibin, ko ya bar office ne ba tare da izini ba, ya bar office without permission, me yake faruwa ne? Annabi Suleiman nan take sai ya fusata, domin ma'aikaci ya bar wurin aikinsa. Sanadiyar barin wurin aikinsa kuma al'umma tana iya me? Tana iya cutuwa. Doka kuma ba ta yin amfani sai in an haɗa ta da horo. Duk dokar da in ka saba ta nasiha kawai za a yi maka, babu punishment, to wannan ba doka ba ce. Every law which there is no punishment and sanction attached to it is just regarded as a dead law. Duk dokar da bata da horo, in ka saba ta kawai ka ci banza, ka ci bulus. Wannan dokar sunanta matacciyar doka. Ba a kafa gwamnati da haka. Idan kana so ka kafa gwamnati, sai ya zama za ka iya hukunta wanda ya abin da ba daidai ba. In dan kwangila aka ba kwangila ya cinye kuɗin ya yi mirsisi, ba Allah ya isa za a ce masa baiwa excellency, tura a kamo shi. Ina kuɗin jama'a, ya yi amansu ko ku tura shi zuwa prison. Wani idan ya ga abin da aka yi wannan kuɗin gwamnati za su ƙara shiga hannunsa ya cinye ya ce zai kwanta. Idan an samu wani ma'aikaci an tura masa kuɗin al'umma don a yi aiki, ya murƙushe ya kwanta a kansu, ba ƙyale shi za a yi ba, a kamo shi, a sa kwamiti su yi bincike a tabbatar. Idan har ya ci kuɗin ya amansu, in babu ku gwanjatar da gidajensa ku biya kuɗin al'umma. Kada ku yadda ku ɗaga ƙafa komi ƙanƙantarta ga wanda zai cuci al'umma, ya zalunci al'umma. Da wannan sai ka ga al'umma ta zauna lafiya. Shi yasa nan take ga ofisa ya bar wurin aiki ba tare da permission ba. Me ya faru a wannan lokaci? Annabin Allah ya fusata, akwai magana dai. Me Annabi Suleiman ya faɗa larama?
لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين.
Budar bakin Annabi Suleiman ya ce, la'u'azzibannahu azaban shadida, lalle kuwa zan azabtar da alhuda huda azaba mai tsanani.
La u'azzibannahu azaban shadida. Zan azabtar da shi azaba mai tsanani. Menene za a azabtar da shi azaba mai tsanani? Wasu malamai suka ce za a samu tsuntsun da ke iya cinye alhuda-huda ko ya bashi wuya, sai a haɗa su a cikin keji guda ɗaya. Ya shiga uku ko bai shiga uku ba? Wasu malamai suka ce a za a sa tsuntsaye ne su fige gashinsa, a tsige gashinsa gaba ɗaya, bai da gashi, sannan a aje shi cikin rana, rana ta rinka dukan fatar jikinsa. Zai ɗanɗana kudarsa ko ba zai ɗanɗana ba? Akwai wani ofisa da zai ƙara barin wurin aiki alhali ya ga abin da aka yi wa huda huda, shi ma da yake da gata wajen mai gida ya shiga matsala da ya saba doka? To akwai wani ɗan birin birin da zai sake yin birin birin daga wannan ranar, ko dole kowa zai shiga taitayinsa? Ya ce kai aula azbahannahu, ko ma in yanka shi, saboda shi kadai aljama'a ba za ta shiga bala'i ba. Bai yiwa saboda kai kadai ka tsunduma al'umma cikin bala'i saboda maslahar ka kai kadai. A musulunci ba a yarda da wannan ba. Ƙara kai a kau da kai, al'umma ta zauna lafiya. Saboda shi musulunci kullum yana kallon matsayin al'umma da daraja al'umma. Maslahar al'umma ita ce sama, maslahar al'umma must prevail, ita ce a sama. Maslahar ka ta ƙashin kanka dole ta biyo bayan maslahar al'umma. Shi yasa ana iya kashe shi saboda al'umma ta zauna lafiya. Shi yasa ya ce me? Aula azbahannahu, ko kuma in yanka shi. To amma da yake gwamnatin musulunci gwamnatin adalci ce, sai ya ce aula ya atiyanni bi sultanin mubin, ko kuma ya zo min da hujja bayyananniya, ya zo min da wani dalili bayyananne, ya kawo hujja. Wannan shi ake cewa right to fair hearing and right to fair trial. A ƙa'ida ba dama a hukunta ka da laifi sai an ji me? Sai an ji ta bakinka, sai an baka dama ka kare kanka. Idan ka gagara kare kanka, a lokacin da za a yi me? Za a hukunta ka. Ina fata an fahimci wannan. Right to fair hearing and right to fair trial is recognized in our constitution in chapter 4 of 1999 Constitution of the Federal Republic of Nigeria. Sai dai ina ake samun matsala shine wato implementation ɗinsa, a nan ne ake samun matsala. To amma asali an fara samo shi ne daga addinin musulunci. Shi yasa Annabi Suleiman da ya ce lau azibannahu azaban shadida aw la azbahannahu, sai ya ce aw la ya'tiyanni bi sultanin mubin, ko kuma ya zo min da hujja bayyananniya, ya kawo min da dalili wanda zai iya gamsar da ni. Idan aka samu wannan, to nan zai zauna lafiya. Amma in ba a samu wannan ba, sai na zartar da abin da zan zartar masa akan shi. Allah ka gafarta mana. Me Allah madaukin sarki ya ce a gaba, larama?
فمكث غير بعيد فقال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين.
Famakasa, Annabi Suleiman ya zauna gaira ba'idin, ba dogon zama ba. Wasu malamai suka ce a shi alhuda hudan shine famakasa gaira ba'id. Ba a daɗe ba sai ga alhuda huda ya zo. Amma da alhuda huda ya zo, wato bai matso kusa da Annabi Suleiman ba, don ya san labarin da ya faru. Sai ya ɗan tsaya daga nesa, shi ba nesa sosai ba, kuma shi ba mai ba, kuma shi ba kusa sosai ba. Shine famakasa gaira ba'id. Tun kamin ya iso, dama sauran tsuntsaye sun fara tare shi akan hanya. Alhuda huda, ka shiga matsala. Me ya faru? Annabin Allah ya neme ka, ka bar ofis, ka bar wajen aiki daidai lokacin da ake wato ainihin buƙatar ka. Ya fusata, ya ce zai ma azaba mai tsanani, idan baka yi sa'a ba ma yanka ka zai yi. Alhuda huda ya shiru, ya ce to amma ku dakata, ya ce in na kawo hujja zai ƙyale ni? Suka ce eh, ya ce aula ya atiyanni bi sultanin mubin. Alhuda huda ya ce in haka ne bana da problem, ina da abin da zan kare kaina beyond any reasonable doubt. Saboda haka nan take alhuda huda da ya zo sai gashi ya tsaya. Ina ka je? Buɗe bakinsa sai ya ce a hattu bi malam tuhid bihi, na je na sano abin da baka sani ba. Na je na sano abin da baka sani ba. Za a yi saurin taba shi ba a ji menene ya sano ba. Wato sai ya faro da wata magana da ya dan zunguro wani abu da duk rigimar da za a yi za a jira a ji ƙarshen zancen. Daga nan za ku gane he is very intelligent. Wato yana da me? Yana da basira, ya san daga ina ya kamata ya fara maganar. Ya ce a hattu bi malam tuhid bihi, na je na sano abin da kai baka san shi ba. Menene alhuda huda ka sano wanda ni ban san shi ba? Sai ya ce waji ituka min saba'in. Ya ce kaga wannan zuwan nawa daga ƙasar Yaman nake. A can ƙasar Yaman na je wani gari mai suna Saba, na je na gano wani abun mamaki, na zame maka ɗan leƙen asiri ne domin yadda za a ƙara faɗaɗa daular musulunci. Shine na kama hanya na tafi ƙasar Yaman, na je wani gari wato ana cewa garin Saba. A wannan garin na gano abun mamaki, wato kuma na zo maka da labarin binaba'in yaƙin. In an ce naba, wato labari babba, labarin da yake da girma, ba ƙaramin labari ba. Sannan yaƙin labari ne na yaƙini, ba wai wane ya ji ga wane ba kan da ba ma guje ba, a'a, ba jita jita ba, binaba'in da labari yaƙin.
Yo, Annabi Sulaiman ai dole ya saurara, ya ci gaba da sauraron shi ko? To wani labari alhuda huda ya zo da shi, alarama?
إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم.
Ya ce inni wajadtu imra'atan tamlikuhum. Da na je can, wato na samu wata mata ce wacce take shugabancinsu. Su sarauniya suke da ita, ba sarki suke da shi ba. Ya annabin Allah, abin da zai baka mamaki, wa utiyat min kulli shay. Yadda kake ganin duk abin da kake nema na mulkin kai ƙarfi kana da shi, to ita ma wannan mata Allah ya bata duk abin da mai mulki yake nema a duniya. Ya ce kai ba wannan ba ma, walaha arshun azim. Na ganta tana da wani irin gadon sarauta mai girma mai ban mamaki. Ya annabi Allah, ka yi haƙuri, kai karan kanka ni na lura baka da irin wannan gadon, amma ita tana da shi. Za a ci gaba da sauraron sa ko ba za a saurare shi ba? To me ya faɗa a gaba, larama?
وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله.
Na'am.
وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون.
Ya ce amma annabin Allah, abin da za ka yi mamaki, ga mulki tana da shi, ga gadon sarauta. Ya ce sai dai inda aka samu matsala, wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah. Na same ta ita da mutanensa ta rana suke yi wa sujada koma bayan Allah madaukakin sarki. Wa suke wa sujada? Rana suke wa sujada, ba Allah suke wa sujada ba. Wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum. Kuma shaydan ya ƙawata musu wannan mummunar shirka da suke aikatawa. Fasaddahum anis sabil, ya tare su daga hanyar tauhidi. Fahum la yahtaduna. Saboda haka ya annabin Allah, ba sa shiriwa. Yace wannan shine abin da na gano a wancan gari. Sai ya ƙara cewa me?
ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبأ في السماوات والأرض ويعلم ما تخفون وما تعلنون.
Allahu, Allahu.
الله لا إله إلا هو رب العرش العظيم.
Allahu akbar. Yace Allah yasjudu lillahi allazi yukhrijul kaba. Ba sun ki su yi wa Allah sujada wanda shi ke fitar da ɓoyayyen abu fi samawati wal ard, a sama ko a ƙasa. Ruwan sama a ina yake a ɓoye? A sama. Wa ke fitar da shi ya sauko ƙasa? Allah. Ma'adinai na ƙasa da ƙwayoyi da ke cikin ƙasa da ake shukawa suna ɓoye, wa ke fiddo da su har jama'a su ci moriyarsu? Allah. Ya ce sun gagara yi wa Allah Maɗaukakin sarki sujada. Wa ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun, ma tukfuna wa ma tu'linun. Sannan Allah maɗaukakin sarki ya san abin da kuke ɓoyewa, ya san abin da kuke bayyanawa. Sai ce Allahu la ilaha illa huwa, Allah wanda ba abin bautawa da gaskiya sai shi, rabbul arshil azim, ubangijin al'arshi mai girma. Ba ya ce Bilqis walaha arshun azim ba? Sai ya ce rabbul arshil azim, don ya nuna wa Annabi Suleiman ya san cewa al'arshin Allah ta fi al'arshin wato ainihin Bilqisu girma. Yanzu Annabi Suleiman duk wannan bayani da alhuda huda yake yi bai tanka masa ba, yana sauraren shi. Shi yasa Islam in mutum ya zo yana ma bayani ba a so ka yanke shi, domin ka yanke shi sai ka gurɓata masa jerin gwanon tunaninsa. Yanzu abin da ake buƙata, ka tsaya ka saurare shi, ya yi maka bayani dalla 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 har sai ya kai ƙarshe kamin ka yi responding. To yanzu alhuda huda ya yi landing, ya gama yin jawabin shi. Wa zai yi magana kenan? Annabi Suleiman. Me Annabi Suleiman ya faɗa wannan lokaci, alarama?
قال سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين.
Kala, buɗe bakin Annabi Suleiman sai ya ce sananzuru, za mu bincika wannan bayani da kai gaba ɗaya, za mu yi me? Za mu bincika mu gani. A sadakata, gaskiya ka faɗa, am kunta minal kazibin, ko kana cikin makaryata. Wato kenan idan kana shugaba ba duk labarin da ya kamata a zo maka da shi zaka runguma ba. Akwai 'yan shan miya, su gulma ne kayan sayarwarsu, ba su da aikin yi banda kai gulma da sara da suka a wajen shugaba. Saboda me? Saboda sai sun yi wannan suka za su yi me? Za su gurgura. Ko Alhaji kake, 'yan shan miya ka rinka bi a hankali, in ba haka ba sai su halakar da kai. Wai akwai wani babban Alhaji, irin 'yan shan miya, ana shan miya ɗin nan, sai wani ya ce kai Alhaji, beraye sun yawa a gidana, wasu sabbin korai da na siyo duk berayen nan sun huda su. Nan take wani daga cikin 'yan zaman fada sai ya tuntsire da dariya, ya ce mutane kuna bani mamaki, in kana so Alhaji ya taimaka maka ne ka ce ya taimake ka, Alhaji ba damuwarsa ba ne sai ya taimake ka, na menene sai ka yi wa Alhaji ƙarya?
Ya za ka ce ɓera ya huda ƙwarya? Ina ɓera ya ga haƙorin da zai iya huda ƙarya? Jama'a, ƙarya ta yi yawa cikin mutane. To Allah ya sa alhajin yana da imani, sai aka yi shiru ba a ce komi ba. Sai da aka ɗan yi kwanaki an ƙara daɗewa, wanda ya ba da labarin yana zaune, wanda ya ce ƙarya ne yana zaune. Sai Alhaji ya ce, kai jama'a, wato gaskiya dole a ɗauki mataki kan ɓeraye. Ya ce wasu sabbin galma na huɗar shanu na sayo, amma abun mamaki wai na aje su a sito. Ɗazu da na je na duba sai na samu ɓeraye duk sun huda wa'annan galemani na shanu. Wannan mutumin da aka huda ƙarya ya ce ƙarya ne. Sai ɗaya kai kalli Alhaji ya ce, Allahu akbar. Ya ce, Alhaji, ashe baka san hatsarin ɓera ba. Ai shi ɓera da kake gani bala'i ne. Wannan haƙorin nasa duk ƙarfin ƙarfe in ya same shi ƙururus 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 sai ya huda shi. Alhaji ya shiru ya ce, amma kai babu alheri tare da kai. Na faɗi wannan magana ne don in jarraba ku. Ran nan a wurin nan wane ya ce ɓera ya huda masa ƙwarya. Kai ka ce ɓera ba zai iya huda ƙwarya ba, idan ga ɓera ya ga haƙorin da zai huda ƙwarya saboda bai da kokobo. Ni kuma saboda ni ne Alhaji a waje da kake samu, na ce ɓera ya huda galmar shanu ta ƙarfe. Ka ce ɓera hatsari ne, zai iya yin fiye da haka. In ya samu galmar shanu ta ƙarfe ƙururus ƙururus sai ya huda. Ya ce ka ji tsoron Allah ka tuba zuwa ga Allah. Abinda wannan yake nuna maka, duk sanda kake babba, 'yan shan miya da ke gurgura a wajenka, to kullum kowa ya zai ya samu fada yake. A wajen neman fada yana iya faɗin daidai, yana kuma iya faɗin me abin da ba daidai ba. Sai ka bincika an kawo maka labari. Shi yasa Annabi Suleiman ya ce sananzuru, za mu bincika mu ga a sadaqata, gaskiya ka faɗa, am kunta minal kazibina, ko kana cikin wato makaryata. Ta yaya Annabi Suleiman zai bincika? Sai Allah ya kai mu darasi na gaba. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum.
تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا.